To, assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar ko ma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a cikin shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Laraba 12 ga watan Sha'aban shekara ta 1420 da wato da 45 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 21 ga watan Fabrairu shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Da yau batun da za mu duba a cikin shirin na Najeriya a Yau, ko za a iya samun ɗorewar faɗuwar farashin abinci a jihohin Najeriya? Wannan shine batun da za mu duba, ko za a iya samun ɗorewar farashin wato faɗuwar farashin abinci a jihohi. Za mu karanto matashiyar shirin kamar yadda aka saba kafin isowar baƙin namu da muka gayyata, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashiyar shirin na cewa wani sabon rahoto da jaridar Daily Trust ta wallafa ya nuna cewa an fara samun farashin abinci yana sauka a wasu manyan kasuwannin hatsi a jihohin Najeriya. Jihohi irin su Kano, Taraba da jihar Neja na daga cikin jihohin da aka fuskanci faɗuwar farashin abincin a baya-bayan nan kamar yadda jaridar ta wallafa. Ana dai ci gaba da samun zanga-zanga saboda adawa da matsalar tsadar kayan abinci da ake ci gaba da fuskanta a Najeriya. A baya-baya dai shugaban ƙasa ya wata ganawa da gwamnoni a matsayin hanyar da za a iya shawo kan halin da ake ciki na tsadar abinci da ake fuskanta a Najeriya. Rahotanni na nuna wasu jihohi sun ɗauki matakai na hana fitar da abinci daga jihar su zuwa wata jiha, daga cikin matakai da su taimaka wajen rage tsadar abinci da ake fuskanta a Najeriya. Haka zalika, sa ido da hukumomi ke yi akan iyakokin Najeriya saboda hana fasakorin abinci da ake fuskanta yana taimakawa wajen faɗuwar farashin abinci da ake fuskanta a ƙasar nan. Masana na ci gaba da kira ga gwamnati ta ɗauki matakan da suka kamata, kuma gwamnatin a baya ta ba da umarnin fitar da ton 42,000 na abinci da za a raba ma 'yan ƙasa don rage musu ƙunci da tsadar rayuwa, musamman tsadar farashin abinci da ake fuskanta a cikin ƙasar nan. To wannan ita ce matashiyar shirin. Batun kuma ko za a iya samun ɗorewar faɗuwar farashin abinci a jihohi, wannan shi ne batun da za mu duba. Kuma kamar yadda muka karanto a matashiyar shirin, rahotanni na nuna jihohi irin Kano, Niger da Taraba a manyan kasuwannin hatsi da ke waɗannan jihohi abinci na sauka. Akwai dalilai da suka haɗa da hana fitar da abinci da wasu jihohi suka ɗauka daga jihar su zuwa wata jiha da kuma hana fasakorin abinci da ake yi daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe maƙwabta. Masu saurare suna da damar da za su kira su bayyana ra'ayoyinsu da gudunmawarsu akan matakai ko hanyoyin da za a bi a samu ci gaban da ake samu a yanzu na faɗuwar farashin abinci da ake ci gaba da samu a wasu jihohin Najeriya. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum ne maka barka da yammaci, ina barka da warhaka.
To madalla, barka da kasancewa tare da mu.
Yawwa, suna na Suleiman Mai Rai da kan kasuwar tumatir a memba ƙungiyar muryar ma'abota ƙasar da tare ci gaban ƙasa ne ma barka da rana.
To madalla, Malam Suleiman.
Alhamdulillah, a alakari a dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, domin a zanga-zanga musamman manya-manyan mu na Najeriya daga matakin shugaban ƙasa zuwa gwamna ta ɗan yi tasiri, amma mu ba za mu ce ma zanga-zanga ce ta tasiri ba, face mu ce mu kawai roƙon Allah da aka sa a gaba shi ne ya fara kawo mana sassauci a ƙasar nan. Amma dai har yanzu dai a tsuguna ba ta kare ba, domin a rasa ce wato ana barin a jaki ne ana dukan jaki, domin abin da ita a kamar matsalar tsadar rayuwar nan da muke a ciki, kaga abinci tabbas talakawa mu ne masu noma abinci, kuma yawanci 'yan kasuwan nan ma akwai talakawa a cikin su masu ƙananan ƙarfi, akwai manya-manyan su. Amma abin da ita idan har gwamnatin nan a ƙasar nan da gaske take yi, to dole fa a yi maganin tashin dalar nan da aka kamar da aka dala bata karye ba, kuma sannan man fetur ba a ɗauki mataki akan fetur ɗin nan ba, wallahi wannan karyewa abincin ɗan wani lokaci ne kalilan, amma zai iya komawa. Saboda haka kaga misali ne gari idan aka ce yau ɗauki mataki ba da gari, Ai kaga yawanci takin zamani da ake noma da shi, a yawanci kayan sarrafa ɗin ana shigo da shi ne, kuma siyo shi ake, kuma da dala ake siyo shi. Sannan yau nawa ake sayar da takin da takin yuriya wacce muka san muna sayan ta, wacce ba a wuce shekara 4 zuwa 3 baya ba, naira 6,000. Yanzu yau wannan takin shi ne zan je in ba da naira 40,000 guda. Sannan idan aka ce yau wannan abincin an karya shi, ba sai musamman ya ba, yau waye zai ta yi? A duba a karya dala. Sannan kuma in dai shugaban ƙasar da gaske yake yi, a ina so a kawo ƙarshen wannan damuwa, a karya dala, sannan a sauke man fetur, a yi haƙuri. Ai ba alƙur'ani ne kawo wahayin cewa a zai tallafin nan ko an zai tallafin nan, kuɗin nan na zuwa yanzu kuma na 'yan Najeriya man nan ba da wata ƙasa ake shigowa da shi ba. Sannan dala ba ta mu bace, an yi an kuma wata fitina ce aka kawo mana tashin dala. Kuma wannan dalar kuma manyan akwai wani sa hannunsu, wanda kuma duk wanda isa dala manyan na Najeriya in ka ajiye domin dala ta tashi, ita ma Allah ya karya ta kamar yadda abinci ake karya shi na talakawa, shi ma mu samu sassauci. To duk wanda yake da sa hannu a ɓoye dala aka tashi aka tashe ta, yanzu ba ga abin da ka duba.
Malam Suleiman, da fatan to madalla Malam To madalla Malam
500 ko 300 da wani abu. Suleiman. Dala 1,500 da wani abu. Zai so dala ta karye.
To Allah ya sauke. Malam Suleiman, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan za ka yi mana afuwa. Yanzu haka tare muke da bakon namu da muka gayyata, Malam Ishaq Yahya, masanin tattalin arziki kuma mamba a ƙungiyar hada-hadar hannun jari ta Najeriya, mai kuma shirin nazari kan harkokin da suka shafi kula da farashin kayan abinci kenan da kayan amfanin gona na Najeriya. Ishaq Malam Yahya, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Barka da na ɗan Turmutsitsi.
zo a makare.
An shiga tutsi.
Na'am, to madalla. Malam Yahya, da yake kuna nazari da sharhi akan abin da ya shafi farashin kayan amfanin gona a Najeriya da kuma hada-hadar da ta shafi hannun jari a ƙasar nan. Rahotanni yanzu haka na nuna a jihohi irin su Kano da Taraba da jihar Niger abinci a manyan kasuwannin hatsi na waɗannan jihohin ya fara sauka, wanda zai zama kamar albishiri kenan ga 'yan Najeriya waɗanda suke ta kukan abinci yana tashin gwauron zabi, mutane suna cikin ƙuncin rayuwa. Da yake kuna nazari kan harkokin tattalin arziki da kayan masarufi a ƙasar nan, akwai waɗansu hanyoyi da kake ganin gwamnati ko hukumomi za su sake bi don abincin ne ya ci gaba da sauka a sauran yankunan da ba a sami ya sauka ba a Najeriya?
Insha Allah. Kamar yadda ka fara, shi Vision FM muna godiya ƙwarai da gaske, kamar yadda muke ji a waje, yana ɗan haskawa. So yadda gaba da kake nema na gashi wani abu kamar albishir, sai kuma yadda kuma za a yi ya ɗore. To fi sabilillahi, kaman in zan ƙara Kwara ma an samu Wannan ci gaba wanda kusan shinkafa daga 60,000 ko 50 da ake saida, yanzu za ka iya samun shinkafa 30,000.
ci gaba. An samu ci gaba sosai.
So, amma wani abu ne na tutsu da aka yi ma ainihin abin da yadda yake tafiya, wanda kuma kamar in gwamnatin shi Kwara ta yi wani abu na tagomashi, dole ne dama a samu Duk abin da ka yi kamar to Sudan, duk in wani abu ya faru fa za a ga sakamakonsa.
ci gaba.
Su wayannan jihohi da suke samun wannan rahusan, gaskiya almara ce kawai na ɗan lokaci.
Menene almara, Malam?
Kawai ɗan lokaci ne zai yi, sai a ga kamar mafarki aka yi ne ko menene. Dan fi sabilillahi, in na ci gaba da ansa tambayarka, shine babu wani abu wanda gwamnati take yi na wannan da ya kamata ya ɗore. Akwai kuɗi da ake badawa, akwai waɗansu abubuwa da ake yi, amma ba a bin ƙa'ida kamar yadda zai tafi daidai. Abin da ya sa nake magana haka, in magana abinci muke, mun san abin da shi Buhari ya yi baya, an yi waɗansu abubuwa da matakai da aka ɗauka, amma akwai matsaloli da aka gano a cikin matakan da aka ɗauka.
Kamar wa'ina matakai ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka?
Alal misali, kacokan aka yi wani program da ake kira Anchor Borrower. So na Anchor Borrower program shi ana ba manomi ne dama da abubuwan da yake so ya sa a gona. To Kamar alal misali, a wancan lokacin an yi ittifaƙin cewa shi kamar hekta ɗaya za a iya noma shi da 500,000 a samu shinkafa kaman buhu 60 zuwa 80.
Na'am, a hekta ɗaya.
Eh, sannan kuma za a iya da wannan 500,000 ɗin za a iya noma wannan a samu wannan. To in ka ɗauki maimakon 80 ka ɗauki 60. Idan ka tafi ka ci gaba da aka saida shi cikin wata 3 ko 4, in aka noma shi aka saida shi, in aka saida shi a naira 100,000, naira 15,000 ake saida su. Amma yana kaiwa shi shanshera kenan.
Eh, wanda ba a
Eh, yawa. To shi wannan ɗin za a iya sayar da shi, wannan buhun za a iya sayar da shi 15,000 zuwa 20,000 har 25,000. Sai mu ɗauko buhu 60 wanda shi ne ɗan mai ƙaramin zango, sai kuma mu ɗauko wannan 15 ɗin, shi ne dama ɗan daidai. In ka haɗa ka duba za ka ga kana da 900,000.
An sami ribar 400,000 kenan.
Yawa, to a ce ma an yi maka offer maybe kamar irin an ɗan shigo, ka san yadda Najeriya take, a ce ma ka ci 200. An ɗauke 200 daga ciki, kaga kana da 200. To a sa ka yi kamar hektoci, saboda wannan Anchor Borrower ɗin za ka ga ba 100 ba, 200 har 1000, sai ka ji an ce an baka kuɗin hekta 1000. To kaga idan kai a sa ma ko da 100 ne, kaga in kana da 200 biyu so 100, kai ko 100 ne, 100 100 so 100, kaga kana da miliyan 1 kuma a cikin wata 4 ko wata 3. To kaga idan matakin nan za a bi, har a wancan lokacin aka gano wani matsala da idan ka zo za ka anshi kuɗin, akwai mutane daga CBN musamman da kuma su bankuna na wanda suke ƙarƙashin CBN, wanda CBN ke kula da su, suke ba da wannan kuɗin na lamuni daga CBN. Su ma suna ansan hanci, su ma CBN suna ansan hanci. To in aka ɗan samu kamar kashi 10 ko 20 an ansa, to kai da kake ansan kuɗi sai ka ce a gwamnati ma ta ansa balle kai, sai ka ɗan tausa kaman kashi 20. Kaga ya rage maka kaman kashi 60. In ka tafi noman, sai ka ga noman maimakon kashi 100 da ake tsammanin za ka yi, sai ka ga gaba ɗaya abubuwan ya susuce, ya sukurkuce, saboda wanda aka hannanta ma abun ba su yi daidai ba. Cikin irin matsalolin da aka gano kenan, wanda kuma sauran ƙwararru ire-iren wanda muke tare da su sun yi gyara a wannan abun. Amma cikin tafiyar da ake yanzu ba a samu an sa irin waɗannan abubuwan a cikin gyaran da za a yi ko kuma a saurari waɗannan gyararrakin ba. Sai ya zamana yanzu in ka tuna kwana baya kamar sati ɗaya ko sati 2 ne, ai shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a shugaban ƙasar Najeriya, ya ba da dama a ba da kuɗi. Amma gwamnoni aka saka ma waɗannan kuɗin. Sannan wane irin shirye-shirye suke da shi na yin wannan abun? Kaga babu. Kuma in ka lura, gwamnoni ba su taɓa ɗaukar noma wani abu ba. Sannan ga wannan kuɗin da ake ba manoma ko kuma masu hada-hadan yau da kullum wanda za ka ansa a banki, kuɗin ruwan ya haura har ya kai 27. To idan haka kuwa za a ci gaba da shi, to gaba ɗaya ma babu wani abu kamar tattali kenan a ƙasa. In dai an ce wannan kuɗin da za ka je ka ara ya zama kashi har 27 zuwa da 8, har ma ana ce ana raɗe raɗin wai wannan gwamnatin za ta yi wani abu, wai za ta koma da shi 22. Ba a ga komai ba, saboda ba abin da zai canza. Ba wanda zai ari kuɗi ya je ya buɗe kasuwancin shi, ko dan zai yi mota, ko dan zai yi gidan gona, ko dan zai yi wani abu na cimaka, ko dan zai yi makaroni irin su biskit ɗin nan dan a samu sauƙi. Sannan ya ce ya je ya ari wannan kuɗin ya zo ya ba da kashi 20. Kaga da ɗaya ba zai yi kyau ba, balle kuma yanzu ɗin ma da muke kamar kulle tattalin ma gaba ɗaya aka yi. Shi yasa abubuwan ya zo da kamar bugu da ƙari ne a cikin wahalhalun da ake. Ba za a tafi kuma sai dala, maganar dala ta shigo ciki. To matsalolin da ake ciki, musamman gwamnati ɗin ta riga ta rufe kafa na yadda ma shi kamar professor ko kuma doctor na university, wanda shi kamar consultant ne wanda zai iya bada shawarwari ga yadda za a yi factory kaza, ga yadda za a yi wajen noma kaza, ga yadda za a yi kaza.
shawara,
Wa'annan abubuwa ɗin ya zama na banza, saboda ba wanda zai zo wajen ka ya ce zai nemi wannan abun da zai je ya ƙirƙiri wani abu wanda ita jama'a za su amfana da shi.
Ishaq Malam Yahaya, za mu koma batun dala gaba kaɗan ina ganin idan mun dawo daga shaƙatawa, amma idan muka sake komawa ga wani cigaban da ake samu na saukar farashin kayan abinci a wasu manyan kasuwannin jihohin arewacin Najeriya, akwai wasu dalilai biyu zuwa uku da na ji ana batun su ma sun taimaka wurin wannan cigaban da ake samu na saukar farashin abinci. Duk da yake na ji kana cewa cigaban ba mai ɗorewa ba ne saboda ba a ɗauki matakan da suka kamata ba. Ɗaya daga cikin matakan da aka ɗauka, akwai jihohi irin su Sokoto da ko Naija da Katsina da suka sanya tsarin cewa abincin da ake nomawa a jihar, wanda ake nomawa ko akwai a cikin jihar, ba za a fitar da shi zuwa wata jiha ba. Sun haramta a ɗauki abinci daga jihar Sokoto a fitar da shi zuwa wasu jihohi maƙwabta. Wato wannan zai ba da dama abincin Sokoton ya wadaci 'yan Sokoton ta yadda farashin zai riƙa sauka. Haka ma in ka je Naija ko jihar Sokoto akwai wannan tsarin. Sai kuma batu na biyu wanda ake ganin shi ma ya taimaka wurin faɗuwar farashin hatsin a Najeriya ko a wasu jihohin a Najeriya, shine yadda hukumomi suka sa ido hana fasaƙorin kayan abinci da ake zuwa wasu ƙasashe maƙwabta da Najeriya. Waɗannan matakai guda biyu su ma kana ganin masu ɗorewa ne ko za su ƙara zafafa al'amura gaba kaɗan?
Za su, wato cikin ɗan ƙaramin zango na tunani za a ga kamar yana da wani alfanu, amma bai da wani alfanu a cikin dogon zango.
Me yasa ka ce haka?
Saboda idan ka lura, shi wannan makaroni da wa'yansu taliya da sauransu da ake yi, nake ganin in za a ce ana yi a Sokoto, ƙila ba su da yawa, ba su kai yawansu da suke kamar Lagos da su Enugu da sauran wa'yansu wurare ba. Da wa'yansu irin kamfanoni da ake yi na sabulu, su biskit da sauransu. Su wa'yannan musamman suna wa'yansu jihohi ne, ba dole sai suna wannan jihan da ake yin kamar masara wanda za a iya neman shi, kamar rogo wanda za a nema a yi taliya da shi ba. So in ka ce za ka yi wannan, ka wato musamman ka hana wa'yannan mutane kenan wanda suke yin wannan abun, wanda kuma su suna buƙatar wannan makaroni, Taliya, a kuma dawo da shi musamman da su biskit da sauransu da su.
kafin su dawo da shi jihar. Cikin wannan jihar.
So wayannan abubuwa kawai da shi yasa nake cewa a dogon zango na tunani bai da alfanu wai a tsayar da abu. A'a, yanzu ba muna rani ba, sai mu sa taswiran hange, sai mu ga cewa okay, me ake buƙata, ina za mu iya noma, yaya za mu yi noma. Kamar yadda nake gaya maka, gwamnoni gaba ɗaya ba sa tunanin noma, saboda al'amuran ya yi zafi wanda dole ne a duba maganan tsaro. Dole ne gwamnati ta tashi tsaye a yi tsaro a kan maganan noma, musamman a ce ga tsaron da ake ba noma. So a manoma ko kuma ga da sauransu. Don inda a ce wata ƙasa ce kamar Faransa da suke ta zanga-zanga akan wani abu daban, ba ma maganar rayuwarsu ba. A'a, waɗansu abubuwa ne wanda suka shafi kamar taki, kamar waɗansu abubuwa da za a sa a gona, shi ne ya addabe su fa suke wannan su ɗibi bola su zuba su tula a kan hanya.
Akan hanya.
To kaga mu wannan fa ba ma rayuwa ba ne ba fa nasu da ake kashewa yau da kullum. Kuma mun san cewa wa ƙasan waje kamar irin su IMF da su United Nations da ƙasashen nan suna da taswirar da suka ajiye mu musamman wanda ba sa fa son mu yi noma wanda za mu ci da kanmu. Mu san wannan, in mutum ma bai sani ba, suna da wannan kuduri na cewa idan aka bar ku fa kuka samu damar noma, za ku samu magunguna, za ku samu kwanciyar hankali, za ku tafi kuma makaranta, za ku yi ilimi, kuma ilimi ba hana kowa ba yadda aka gano, kuma kowa zai iya zama komai. Saboda haka dole ne a sa muku wa'yansu ku tutture a hanya saboda ku yi tuntuɓe. So wa'yannan abubuwa ɗin da ake yi, kamar mun yi hange mun ga yadda suka yi ma shugabanninmu, saboda kamar SPV ne, kamar Najeriya, kamar special purpose vehicle ne, kamar wani wuri ne matattara na kawai a zo a ɗan kamar ganima ne za a kwasa kamar Afirka. Kamar alal misali, in ka lura da ka shiga wani zaɓe na shugabancin ƙasa a Afirka, kana shiga wannan gidan ka zama kawai nama. Nama, saboda Turawa za su zo maka, su ma 'yan ƙasa za su zo maka, kai mai laifi ne. Kuma ba wanda ake ɗora ma wannan abun a kansa sai shugaba. Shugaba sai ya rasa makama, ba shiga tsuntsu ba shiga tarko. Hakan nan kowane shugaban Afirka yake. In aka lura baya, ai Abacha ya yi. Abacha ya ce naira 60 dala, kuma ta tsaya nan, kuma aka ƙi jinin shi har suka samu dama suka kai gare shi. Ai Gaddafi ya yi, Gaddafi ya tsaya, kusan duk duniya babu wani ɗan ƙasa da yake jin daɗi irin kamar ɗan ƙasar Libya. Saboda in shinkafa ma ta yi wata 6, sai dai a kawo ta wata ƙasa, har wayansu ba daga Najeriya suna zama importers su kawo shinkafa daga can da mai. Saboda haka wayannan abubuwa kuma da aka tashi, ai an ga yadda aka yi da rayuwar shugaba Abacha, an ga yadda aka yi da rayuwar shugaban ƙasa Libya, ya isa a duba. Kuma wayannan abubuwa yana tattare ne da maganar tattalin arziki na duniya gaba ɗaya.
To muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Masu kallon da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a Yau ke zuwa muku. Muna duba ko za a iya samun ɗorewar faɗuwar farashin abinci a jihohi. Batun kenan da muke dubawa, kuma kuna jin mu da kallon mu kai tsaye tare da bakon namu Ishaq Malam Yahaya, masanin tattalin arziki mai kuma shiri kan harkokin da suka shafi hada-hadar zuba jari a Najeriya. Za mu shakata, idan mun dawo za mu sake koma ga bakon namu, daga bisani za mu buɗe layukan waya don jin ra'ayin masu sauraron mu. Da fatan za a dakace mu. Tuma da barka mai dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a Yau. Muna duba ko za a iya samun ɗorewar faɗuwar abinci a wato farashin abinci a jihohi. Wannan shine batun da muke duba, kuma kuna jin mu da kallon mu tare da Ishaq Malam Yahya. Zan yi bakon nan kafin daga bisani mu buɗe layukan waya mu ji ra'ayoyin masu sauraron mu. Malam Ishaq, baya ga batutuwan da muka tattauna kafin mu shakata da suke da alaƙa da ci gaban da ake samu a wasu jihohi na samun sauƙin farashin kayan abinci, musamman a jihohi irin su Kano da Niger da Taraba da wasu jihohi irin su Kwara da na ji ka ambata a cikin shirin nan. Idan muka koma gefe guda, na ji ana batun janye tallafin man fetur da hauhawar da dala take akan kuɗin naira na Najeriya, su ma suna taimakawa, ko baya ga matsalar tsaro da ake fuskanta a jihohin da ake noma a Najeriya. Yanzu haka ana batun dalar nan tana kusan 1,900, yayin da farashin gas a kowace lita a gidan mai ake sayar da shi 1,500, litar fetur ko take kusan 800 ko 700 ake tunkara a wasu jihohin Najeriya. Za a iya danganta janye tallafin man fetur da tashin dala akan tsadar kayan abinci da wahalhalun da 'yan Najeriya suke ciki a halin da ake ciki?
Mu duba ma tun daga farko ma mana inda muka faro. An yanzu dai refineries ɗinmu da sauransu da wani shiga yarjejeniya da Shell, ita kamfanin ƙasan waje da take haƙo man nan da sauransu, ai kaga musamman ya kai shekara 50 yanzu. Kuma wannan yarjejeniya da aka yi da su sun yi ne akan duk wani abu da za a yi na maganan mai, kowane barrel ɗaya zai kasance dala 20, wanda idan muka duba muka tafi Saudi ko Kuwait za ka gan shi a dala 6 ne ko dala 7 ake fitar da wannan a tace shi. To kaga musamman wayannan sun nuna barayi ne na musamman masu kisa. To kuma tun lokacin nan har yanzu ba a samu dama ko wani maganar wani ɗan tallafi na musamman wai a ce wai an yi wani refinery an ƙara akan wannan na shekaru aro-aro da suka wuce ba, har yanzu ba wani abu. Saboda haka kaga musamman kisa ne na 'yan ƙasa, musamman mummuke, kisan mummuke ne ake yi a asirce. Wayannan abubuwan su suna tattare da abin da ya sa mai ɗin nan aka rungume shi kuma yana kawo matsaloli. Dala ɗin nan da ake magana. Dala magana ne na bankin duniya da shi lamuni na abin nan na ƙasan waje, wanda su ne suke hasashen suna maganar wayannan abubuwa. Sannan hawa-hawan kaya, musamman shi wannan kuɗin ruwa da ake sa ma kaya da sauransu, duk shi ma yana ɗaya daga ciki, da mai da maganar dala ɗin da sauransu. Kuma ita ba yadda za a yi ka ce ka yi kacokan ka cire hannu kana kallo. Saboda idan cire hannu ne kacokan mu kalla, mun san cewa akwai lahani, akwai yana da illa musamman in kai haka. Abin da ko za mu duba shine duk wani mai tattalin arziki na duniya, in dai ya zo Afirka, in dai zai duba ya zo Najeriya, zai ce maka cikin waɗannan lokuta da aka yi na Abacha ne ya fi daidai, ya fi daidaituwa. To kuma ni zan iya tuna abin da ya yi lokacin shine ya yi tashi ya ce ga yadda yake son a sai dala naira 60 har ya tafi.
Misali, in yanzu gwamnatin Najeriya ta ce dala ta koma 500, zai tabbata?
Yanzu Bola Ahmed Tinubu, His Excellency the President of Nigeria, in ya ce yau yana son dala ta zauna a naira 1,000 ko naira 900 ko naira 500 ko naira 600 za ta tafi.
To amma ba za a samu wasu ƙalubale?
Ƙalubalen da zai samu shine na rayuwarsa. Yadda na yi magana can baya, sai dai rayuwarsa ya zamana tana cikin wani hali tare da mutanen ƙasan waje wanda ko da yaushe dama haka suke.
To amma in na fahimce ka, Malam Ishaq, kana nufin kamar a Bankin Duniya da Bankin Bayar da Lamuni na Duniya su suke sarrafa akalan tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa ciki da Najeriya?
Sai sun musamman a rubuce take wannan dama. Har yanzu ana kokwanton cewa naira ma tana da ƙarfin masifa na sosai wanda ya kamata a sake daɗe durƙusar da ita.
To Allah ya sauke. Masu kallon mu da saurare, za a iya laluɓar mu. Hello, da muke magana? Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Tare da Umaru ɗan Zamfara yan ina.
To madalla Malam Umar, muna jin ka.
Ina babban bako fatan alheri.
To madalla.
Ni a ra'ayina maganar da kayan abinci ta yi gaskiya kalilan ne. Ko ni a ra'ayina wannan gwamnati yana da mata saboda wannan matsalolin gaskiya ga da sosai da shugaba Buhari. Abin da za ta yi dage a matsayin Tinubu na ƙwararre ya kawo ƙarshen wannan tsada abinci daga hawa. Don gwamnatin Buhari ta riga ta shawa ma wannan gwamnati bakin jini tsakani da talaka cewa ya kawo yunwa, ya kawo tsada kaya, kuma duk sai da Buhari ya fara mulki mun ga haka. Ai gwamnatin ba haka sun kai ba. Kuma ana yin abincin daga arewa zuwa kudu. Amma ba mu ga tsada kaya ba, amma Buhari na hawa ko wannan abu da ganga an zuka ba su da tashi lafiya su gana har yanzu.
To madalla Umar ɗan Zamfara, muna godiya da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana? Wa alaikum salam.
Alhaji, barkan ka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Masha Allah, mai magana Murtala El Mariya Saula ne ɗinkin hannu.
To madalla Murtala, muna jin ka.
Alhaji Sadiq, ni a gani na wannan mataki da jihohi suka ɗauka, ta wani ɓangaren za a ce yana da alfanu, ta wani ɓangaren kamar bai da alfanu. Saboda kamar jihar Katsina da aka kafa wannan dokan, muna ganin cewa hakan yana da tasiri. Dan mun ga ko a jihar Zamfara a jiya jami'an hukumar kwastam sun yi nasarar daƙile yunƙurin fita da kayan abinci zuwa ƙasashen Nijar haka da sauransu. Amma kamar a cikin ƙasan akwai wasu jihohin da za ka ga abubuwan da jihar ke da buƙata ƙasar kila ba ta ɗauka, dole daga kudanci za a zo da shi. To kaga a nan hulɗa na cinikayya na yau da kullum da abubuwan da za a amfani da su zai kawo cikas ga al'umma. Ya kamata a ce kamar tsakanin kudu da arewa gwamnati ya su ga wani hanya za a samu na maslaha. Domin idan sun ce abin da za mu yi amfani da shi kudu suna buƙata, su ma suna iya kafa doka. Ce mu ma ba za a kawo mamu ba, kuma hakan idan ba a kawo mu arewa ba, arewa tana iya shiga wani matsala, kaga zai zama an yi ba a yi ba kenan. Ya kamata a yi ƙoƙari gwamnonin arewa da na kudu da gwamnatin tarayya a zauna a ga wani tsari za a yi domin a ga cewa tsakanin mu da kudu an taimaki juna ta wannan ɓangaren. Amma fita da shi waje shi kanshi ba wai so muke yi ba, duk da shi ma akwai abin da muna buƙata daga wajen. To amma abubuwan da suka zama dole su ne za ka ga mu a Najeriya muna da su wanda al'umma za su yi amfani da su.
To madalla Murtala, muna To madalla.
Ba dole sai an dogara da waje ba.
To madalla Murtala.
Na gode.
To madalla Malam Murtala, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka. Za mu ɗauki kira na gaba kuma na ƙarshe kafin mu koma ga baƙon namu. Hello, da muke magana? Wa alaikum salam, da muke magana?
Lafiya lau, ya Umar Abbas, Rabon Burki.
To madalla, muna jin ka.
Wanda da muna babban bako fatan alheri.
Masha Allah.
Kamar yadda yake faɗa, tsakani har ga Allah, su da sauran da yana da matsala saboda kusan za a ce ana kuma da su ke son kusan su Afirka misali. Saboda kamar yadda ka faɗa lokacin da Abacha, ka ga da ya nuna cewa bai yin shirka da su, ai ka ga duk wasu abubuwa an samu sauƙi, amma da ke kuma su ke a kalan duniya su Afirka, ka ga abuwa da duk wani abubuwan da ake na rage na hana noma da sauran.
To ina ganin za ka mana afuwa, muryarka ta yi ƙasa kuma ba ma jin wato abubuwan da kake faɗi gaba ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Malam Ishaq, Malam Yahaya, ka ji ra'ayin masu saurare. Na ga SD Maria Saula ya yi waɗansu batu masu matuƙar muhimmanci da yake cewa kada fa matakan da wasu jihohi a yankin arewacin Najeriya suke ɗauka na hana fitar da abinci daga jiha zuwa wata jiha Ya sa kuma a samu mai da martani daga wasu jihohi na kudancin Najeriya waɗanda su ma suna da buƙatar su fitar da wani kayan abinci da suke sarrafawa zuwa yankin arewacin Najeriya, wanda ƙila al'amura su ƙara dagwalgwalewa akan hakan. Ya ka kalli wannan batun nashi?
Shi yasa na ba da misali. Kuma yana kan hanya, shi ne ilimi, shi ne tunani mai zurfi. Don ba ka ce kawai ka hana ba, me kuma kai in aka hana ka wani abu da kake buƙata, don ba duk komai ne kake da shi ba. Kai abin da dai za mu koma kai, yallaɓai. Abin da za a koma a kai shine a yi taswira musamman mai kyau wanda kowane gunduma a sama mata wurin noma, ko da ko babu wurin noma a wurin da gunduman take, ta samu wani wuri musamman tana noma. Sai a zo local government shi ma a sama mishi wurin noma, ƙaramar hukuma. Shi ma wannan ƙaramar hukuma yana da manoma a cikin wannan filin, musamman kana da 1,000 ko 3,000. Shi ma can gunduma 1,000 ko 3,000.
To ban tare numfashin ka ba Malam Yahaya, in aka ce noma irin wanda aka saba na kaka da kakanni a ɗauki fatanya, ko ko injina da mashina za a siyo daga ƙasashen da suka ci gaba ta harkar noma?
Musamman idan kamar gwamnati za ta shigo ciki, to ana sa ran har da wuta a wurin. Har da komai da
Yanda ko cikin dare za a ci gaba da aiki kenan.
na Musamman akwai gadi da komai wanda wani ba zai shigo da wani abin nan ba, saboda ka san ƙuduri ne na mutanen waje su hana mu noma, saboda kar ku ci ku sha, ku samu zaman lafiya, ku yi ilimi, ku tafi makaranta. Wayannan abubuwan duk mutane suna ganin kamar wasa, kuma yana nan yana shigan mu a hankali.
Subhanallah.
Za ka ga musamman sai su zo su ce su suna son a rinƙa canje-canjen kamar maganan sirri haka na security haka. To cikin wayannan abubuwan ne sai su yi mana kutse, sai a samu wayansu abubuwa, sai ga ƙanin kama ya zo ya same ka a gona ya yi maka wani abu, ka rasa ta ina aka yi haka. Saboda haka wayannan abubuwan sai an koma baya, mun musamman mu daina magana cewa za mu rinka tafiya waje mu tafi asibiti, mu daina magana cewa za mu je shaƙatawa a waje, mu daina magana cewa haka kawai ina son je a ga America. Mu daina maganan cewa mu'amalar mu na abin da muke ci, mu san abin da za mu ci muna yin sa. Idan muka yi haka zai rage maganar dala kashi 70. Idan ko an rage maganar dala, hada-hadar dala kashi 70, to kaga ko ashe za mu samu sauƙi. Matsalar mu zai ragu, zai zamana ne kawai ila akan siminti da sauransu. Kuma simintin ma ai in ka tashi sai a nemi akwai ci gaba musamman. Sai mu canza wani abu. Tunda yanzu ma rake ma ana murza shi a yi bulo da shi yanzu.
Bulo.
Shi wannan abin nan wanda kake sha ka yarda, sai a murza shi a yi bulo, kuma bulo ɗin mai ƙarfi da sauransu.
Wai a tutar rake kake nufi za a iya yin bulo da shi?
Totuwar rake ɗin nan da sauransu da al'amura, kuma a yi bulo kuma a abin nan da sauransu. Kuma nan da nan in aka tashi ana neman wani abin, in ba a neme shi ba, kamar yadda ake cewa the higher the supply, the lower the price. Wato idan abubuwa suke in aka buƙata Shine demand, wato in aka buƙata da yawa to kuɗi zai ƙara.
Aka buƙaci abubuwa da yawa, sai su yi sama.
In kuma aka rage buƙatu, aka rage buƙatar wannan abubuwan, Sannan farashin shi zai ragu.
Aka watsar da shi, zai rage farashi.
Amma wayannan abubuwa duk wayansu abubuwa da na Turawa da suka ɗora mu a kai, wanda ɗora mu a kai ɗin da suka yi, sai su ce maka ai kai kaza, sai musamman a zo a yi maka wani abu wanda na shirme ne. Amma in ka koma abin ka kai noma, kai production, ka tabbatar da cewa ka gina wurin abubuwa da za a yi, duk za ka samu sauƙin wayannan abubuwa. Saboda haka abin da ya kamata mutanen mu su koma kenan a yi, da gwamnati da kowa a koma gona.
To muna fatan masu ruwa da tsaki za su yi abin da ya kamata. Masu kallon mu da saurare, saboda lokaci nan za mu aza aya a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko za a iya samun ɗorewar faɗuwar farashin abinci a jihohin Najeriya. Batun kenan da muke dubawa, wato muka duba kuma kun ji mu da kallon mu tare da bakon namu Ishaq Malam Yahya, mai sharhi da nazari kan harkokin tattalin arziki, mamba a sashen hada-hadar hannun jari ta Najeriya, da kuma sharhi kan harkokin da suka shafi farashin kayan hatsi a Najeriya. Ishaq Malam Yahya, muna godiya da lokacinka da kasancewa tare da mu.
Na gode ƙwarai.
To madalla, yanzu a madadin bakon namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, ke muku fatan alkhairi.
Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.